Muka ce mun yadda da dukkan salatai, salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin annabi ne, amma salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa, amma salatul fati da muke da yaƙini.
In an ce shehi ya kaza, to kamar annabi aka ɗauka. An gane? To shehinka kuwa, duk yadda shehinka yake shehinka, duk iliminsa, duk kusan sa bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai tabi'a bai. Saboda haka dan kana son shehi ko kana ganin girmansa ko kana ƙaunarsa ko kana kan ɗariƙarsa, idan ya yi magana 100 wacce kake so, in ka ga guda ɗaya ko guda biyu wacce saba Qur'ani da sunna, ka ajiye ta. Kada ka ce da mai kyau da mara kyau duka tun da shehi ya faɗa. In ka ga magana, in ka ga ta saba wa nassi, in ba za ka iya mata tawili mai kyau kai mata fahimta da yayi daidai da Qur'ani da sunna ba, to ka ajiye ka nema masa gafara. Dan adam ne, ba ma'asumi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Dan kuma yayi wannan kuskure bai rage masa girma ko daraja idan ka ba ko idan Allah subhanahu wataala. Allah ya kafarta masa saboda ayyuka suna kai. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu fitina ne. Da mutumin da zai ga mutane kawai dan ya ga wani kuskure a cikin su, ya ɗauki kiyayya ga baki ɗaya ya musu lamba da cewa ba mutanen kirki ba ne, yan bid'a ne, mushrikai ne, kaza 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 ka faɗa. Da mutumin da shi dan yana cikin su ko yana son su zai ce duk abin da suka yi daidai ne. Wayannan suna cikin fitina. Yace a ta'ifatu thalitha, amma ta'ifa ta uku, ya ce hum ahlul adli wal insafi, sai mabuta adalci da insafi, wanda za su ba wa kowane haƙƙi haƙƙinsu. Magana mai kyau in sun ganta su ɗauke ta, wacce take mara kyau su ajiye ta. In za su yi mata tawili mai kyau su yi, ba za su iya ba su ajiye, su nema musu gafara. Haka ya kamata a mu'amala da dukkanin malami. Malamin nan a da ka ce salafi ne, wa wahabiyye ne, a Tijjaniya ne, kadiriya ne, shafi, kowane irin malami, fiqh kake, usul fiqh, kowane malami ka duba abin da yake na daidai ka ɗauka, abin da yake kana da mulaza kai ka yi gyaran ka. In abin da aka masa gafara ne, ka nema masa gafara, amma kada ka yi hukunci a kansa, balle kuma hukunci akan ta'ifa gabaki ɗaya, al'umma gaba ɗaya, saboda wani abu da ka gani a wajen waɗansu sirarwa ciki.